بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, yammacin 1 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, daidai da 18 ga watan Fabrairu shekarar Bature ta 2026. Wannan shi ne darasi na 434 daga cikin jeren giyar darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar babban malaminmu a Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani, wanda aka fi sani da Albani Zaria. Cibiyar ilimi da ya assasa ta kaɗai don tabbatar da manufa ta da'awar salafiyya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahma, Allah ya mishi afwa, Allah ya albarkaci zuri'ar da ya bari. Da'awa da yayi, Allah ka sa a mizani na kyawawan ayyukansa. Kurakurai da ya, Allah ka yafe mishi. Karatun da yawa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji. Idan ƴan uwa masu bibiyar waɗannan karatuttuka ba su manta ba, a bara Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddare mu da shiga Suratul An'am. Suratul An'am sura ce wacce take makkiya, wato ta sauka kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita ce sura ta farko da ta sauka daga cikin adadin surorin da ake kira da surori bakwai mafiya tsayi a cikin Alƙur'ani, wato as-sab'u tiwal. A tsari na jerantuwar wato surorin Alƙur'ani, idan ka faro daga Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, to Suratul An'am za ta zama ita ce sura ta bakwai ko? Wannan sura a tsari na saukarta, abinda malaman Qur'ani suke kira da marhalatu nuzuliha, ita ce sura ta 55 a tsari na saukar surorin Alƙur'ani, wato ba a bisa tsari na at-tartibul mushafi ba, wato at-tartibu ala hasabin nuzul, wato jeran giyar surorin Alƙur'ani da jerantuwarsu da gwargwadon yadda suka sauka daga wurin Allah ta wasiƙa ta mala'ika Jibrilu ya zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato ala hasabin nuzul ita ce sura ta 55, tana bayan Suratul Hijri.
Sannan tana gabanin suratul Saffat. Suratul An'am ta sauka a wata marhala ta da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wato marhalar da malaman sira da tarihi da da'awa suke kiranta da marhalatu aljahri bid-da'awa, ma'ana matakin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance a kai a Makka a lokacin kiran mutane zuwa ga musulunci. Idan ba ku manta ba, akwai mataki na farko da malaman sira suke kira da ad-da'watu sirriya, wato da'awa da Annabi ya riƙa yi a sirrance, a ɓoye. Ya fara da na cikin gida, kamar yadda Allah ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, yayi wa iyalansa da'awa, ya kiraye su zuwa ga addini. To haka nan da'awa sai ta ci gaba har ta kai mataki na bayyanar, wato da'awa, kira zuwa ga Allah. Ana iya bayyanawa, ayoyi suna sauka, ana iya karantar da al'umma, a sanar da su ayoyin da Allah ya saukar, a faɗa musu saƙon da ke cikin wannan aya. Suratul An'am ta sauka a daidai sa'ad da aka fara bayyanar da da'awa. Don haka wannan sura, saƙon da ke cikinta, an fuskanci manyan kafirai waɗanda suke rayuwa a Makka a wancan lokacin, manyan-manyan kafirai ɓatattu waɗanda suke kange mutane daga addinin Allah, suke ƙaryata ayoyin Allah, suke kau da kai ga barin imani da Allah, kuma suke izgili ga ayoyi da manzanni na Allah. Don haka wannan sura da ta sauka sai ya zama ta dace da daidai gaba na da'awa. Wannan sura ta sauka a dunkule, abin da malamai suke kira da jumlatan wahida. Tana daga cikin surorin da suka sauka sukutun da guda, wato ba sun sauka kaɗan kaɗan ba ne, ba munajjaman, ba mufarrakan suka sauka ba. Sura ce da ta sauka sukutun da guda gaba ɗayanta, wato ba a bisa yadda aka saba ganin saukar musamman surori masu tsayi daga cikin surorin Alƙur'ani ba. Dama daga cikin nau'i na surorin Alƙur'ani akwai waɗanda suka sauka a rarrabe, kaɗan da kaɗan, ayoyi 5, ayoyi 10, ayoyi 20, ayoyi 2, aya 1, wani lokaci wata kalma ko wata jumla. Ita kaɗai ce Allah Maɗaukakin Sarki zai aiko mala'ika Jibrilu ya yi wahayinta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ita Suratul An'am ta sauka sukutun da guda, ba a bisa yadda aka saba ganin saukar mafi yawancin surorin Alƙur'ani ba. Malamai suka ce hikimar da ta sa Allah ya saukar da Suratul An'ami jumlatan wahida. Babban malami al-Imam al-Biqa'i a littafinsa mai suna Nazmud Durar yana cewa ita Suratul An'am tana kunshe ne da bayani game da abin da ya shafi usuluddini, wato abin da ya shafi tauhidin Allah, yadda da akwai Allah, dalilai da ke tabbatar da wato rububiyya da uluhiyya da kaɗaitakar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin sunayensa da siffofinsa. Ana sura ce da take tabbatar da aƙida da tauhidi, kuma sura ce da Allah ya saukar da ita don ta zama wato yanke hujja ga duk wani kafiri wanda yake rayuwa a wannan zamani da kuma zamanin da zai biyo baya har zuwa tashin alƙiyama. To ɗabi'ar abin da ya shafi sanin Allah da tauhidi da aƙida da sanin ya za a yi a iya tattaunawa da kafirai, wani abu ne wanda ake da buƙatar kowane musulmi ya san shi, wato sani alal fauriya, wato sani na gaggawa. Lallai ne musulmi ya san Allah, lallai ne musulmi ya tabbatar da tauhidin Allah, lallai ne musulmi ya tabbatar ya gyara aƙidar shi ta addini. Wannan sura sai ta sauka gaba ɗaya. Abin nufi shine wato dole ne musulmi ya san tauhidi, wato sani na gaggawa, ba kamar yadda abin da ya shafi fiqhu da matsaloli na ibada suke ake sanin su a hankali a hankali ba. To sannan malamai suka ce Suratul An'am, daga cikin sunayenta akwai Suratul An'am. Ana kiranta da Suratul An'am ne saboda a cikinta akwai ambatan al'an'am. Abinda ake nufi da al'an'am su ne dabbobi na ni'ima, raƙuma da shanu da awakai da tumakai. Kaga ambatansu da hukunce-hukuncensu ya maimaitu a cikin wannan sura, wato maimaituwar da ba a samu irinsa a wata sura daga cikin surori na Alƙur'ani ba. Kaga akwai ayoyi fiye da 15 a cikin Suratul An'am waɗanda suka zo da ambaton hukunce-hukunce da bayani game da abin da ya shafi waɗannan dabbobi na ni'ima. Kaga tun daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah yake cewa وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا. Aya ta 136 har zuwa kan aya ta 150 a cikin Suratul An'am, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce qul halumma shuhada'akum alladhina yashhaduna anna Allah harrama hadha fa in shahidu fala tashhad ma'ahum. Waɗannan ayoyi duka sun zo ne don su yi bayani na dalla-dalla game da abin da ya shafi al'an'am, bayanan da ba a samu irinsu a wata sura daga cikin surori na Alƙur'ani ba. Suratul An'am tana ɗauke da bayani game da abin da ya shafi yadda Larabawa a jahiliya suka kasance a cikin ɓata da duhun kai da jahilci da jahiliya. Har ma Abdullahi ɗan Abbas yana cewa idan kana so ka san jahilcin Larabawa da yadda suka rayu a cikin duhun kai da rashin shiriya da jahilci da wauta, ya ce ka karanta Suratul An'am. Suratul An'am za mu zo mu karanta ayoyin da zaka ji Allah Maɗaukakin sarki yana cewa qad khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighairi ilm wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an 'ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Waɗannan ayoyi da za mu ci gaba da karanta su a cikin Suratul An'am, ko shakka babu za su bayyana wa musulmi irin ni'imar da musulmi yake ciki, ni'imar addinin Musulunci, ni'imar shiriyar Alƙur'ani, ni'imar da waɗancan kafin zuwan Musulunci ba su same ta ba, sun kasance a cikin duhu na jahiliya. Allah Maɗaukakin sarki ka shiryar da mu. Suratul An'am tana da falala ƙwarai da gaske. Daga cikin fada'il ɗinta akwai hadisi da al-Imam Ahmad ya ruwaito da shi da waninsa daga sahabi Wathilatu ibn al-Asqa, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yarda a gare sa, yace lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce u'titu makana at-taurati, u'titu makana at-taura as-sab'a. Madadin at-taura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an bani as-sab'a, wato waɗannan surori guda bakwai masu tsayi waɗanda ake kira da as-sab'u tiwal, as-sab'u tiwal. Wa u'titu makana az-zaburi al-mi'in, madadin Zabura an bani al-mi'in, wato an min wahayin surori al-mi'in, wato surori al-mi'in su ne surorin da suka fi ayoyi 100 amma ba su kai 150 ba a cikin Alƙur'ani. To sannan ya ce wa u'titu makanal injilil mathani, a madadin Injila da aka baiwa Annabi Isa, ni sai aka bani al-mathani. To sannan wa fuddiltu bil mufassal, sannan an fifita ni da surori da ake kira da al-mufassal. Al-mufassal su ne takaitattun surori daga Suratu Qaf zuwa ƙarshen Alƙur'ani. Min Qaf ila al-khatm hiya al-mufassal. Adadin ayoyin Suratul An'am tana da aya 165, 165 aya. Wannan a bisa tartibi ko kuma a bisa addi na malaman wato Kufa kenan. A bisa lissafa ayoyin Alƙur'ani na malaman Kufa, To Suratu Al'an'am tana da ayoyi 165. Ina jin haka yake a cikin naku ko? Wato cikin masahif ɗin da ke hannun mutum da mafi yawanci masahif ne waɗanda suke na Kufa. To amma kaga a addi na malaman Hijaz. Malaman Hijaz su ne malaman Makka da Madina. Kaga kamar ka ce ƙira'ar al-Imam Ibn Kathir tare da marwaitansa guda biyu, Bazzi da Qumbul, da riwayar Nafi, ƙira'ar Nafi, riwayar Warashu da riwayar Qalun. Wanda suke da waɗannan masahif ɗin za su ga cewa lissafin surorin ayoyin Suratul An'am ya sha bamban, lissafi ne yake 160 da wato asalin shida madadin da biyar a cikin addi na malaman Kufa. Su ko malaman Sham da malaman Basra, adadin ayoyin Suratul An'am 164 ne. Wannan ba wata aya ce ta ƙaru ko ta ragu ta Alƙur'ani ba da zaka ce to ya akai a wannan lissafi 65, a wancan da shida, a wannan da huɗu. A duka Alƙur'ani ne, kuma ba ƙarin aya aka samu ko raguwar aya ba. Innama akwai abin da ake kira da alwaslu wal faslu ne a cikin ilmu addi ayil mushafi, wato wani ilimi ne daga cikin ilmomi na Alƙur'ani, wanda ilimi ne da ta shi ake lissafa a ƙididdiga ayoyi na Alƙur'ani mai girma a bisa wato yadda aka ruwaito daga waɗannan manyan makaranta Alƙur'ani da isnadai mutawatirai, kuma a bisa tsari na rubutu na al-masahif al-uthmaniyya da isnadi ingantattu zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dan haka ilimi ne daga cikin ilmomi na Alƙur'ani. Akwai wato al-adadul madani, akwai al-madani al-awwal wa thani, akwai al-adadu al-makki, akwai al-adadu shami, akwai al-adadu al-basri. Wannan wani lissafi ne da yake da alaka da malaman ilmu addi ayil mushafi. To sannan Suratul An'am, mihwar ɗinta, mawdu'inta, abin da take tattaunawa, madmuninta, abin da ta ƙunsa, saƙon da take isarwa, shine malamai suka ce ta zo ne don ta tabbatar da aƙida, ta tabbatar da tauhidi, wato ta tabbatar cewa kowane mutum ya yadda da akwai Allah, ya yadda da kaɗaitakar Allah a cikin ayyukansa, kuma ya zama akwai tsaida hujja akan wajabcin kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da ibada. To sannan wannan sura ta sauka don ta zama tsaida hujja akan dukkan kafirai, kuma surar ta sauka don ta ba da dama ga wato musamman malamai, wato ya za a yi, ta wace hanya da wani irin salo za su bi wurin iya tattaunawa da kafirai. Wato ta zo don ta tabbatar da yadda ake wato tattaunawa da kafirai gurin tabbatar da hujjar kaɗaitakar Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce abin da sura take kunshe da shi, al-mihwarul asasi allati taduru hawlahu as-sura, iqamatul hujjati 'ala al-kuffar, tsaida hujja akan dukkan kafirai, bi naqdi aqaidihim, ta hanyar rugurguza aqidun kafirai, aqidun nan nasu al-batila, wa taqrirul aqidati as-sahiha, da kuma tabbatar da aqida ingantacca, bil adillati al-qati'a, da dalilai waɗanda suke na yankun shakku. Don haka wannan sura malamai suka ce fahiya aslun fi mahajjati jami'il kuffar. Wannan sura ta sauka don ta tabbatar da yadda ya kamata duk wani mai da'awa ya iya tattaunawa da kafirai gaba ɗaya, ma'ana kafirai da dukkan nau'o'insu da ƙungiyoyinsu. Suratul An'am ta sauka don ta baka dama, ta baka ilimi, ta sanar da kai, ta baka ƙwarewa na ya za ka iya tattaunawa da kafirai, wa kashfi ma hum alaihi min ad-dalal, da tona asirin kafirai akan batar da suke akai, wa tafnidi shubuhatihim, da yadda zaka bi ka rugurguza shubuhohin kafirai, wa bayanil aqidati sahiha, da kuma bayani game da ingantacciyar aqida, wa ithbatiha bil adillati wal barahin. Wato wannan sura kaga ka iya cewa ta sauka ta dace da lokaci da yanayi da irin mutanen da ta sauka a cikinsu, don ta sauka a Makka ne. Kaga Makka kuma ma'adinul ashirki wal kufri kenan. Wato nan ne aka yi gwagwarmaya da mushrikai, aka yi ɗauki ba daɗi fiye da shekaru 13 ana ta gwagwarmayar ya za a yi masu yadda da Allah, su yadda da kaɗaitakar Allah, su yadda da a kaɗaita Allah kaɗai da bauta, a kaɗaita shi da ibada, kada a roƙi kowa sai shi, kada a nemi buƙata a wurin wani sai a wurinsa, ka a riƙi wani a matsayin waliyi, majibinci, mataimaki in ba shi ba. Da Suratul An'am ta sauka wato a irin waɗannan mutane da aka sha gwagwarmaya da su. Don haka malamai suka ce a taƙaice surar ta sauka da hujjoji waɗanda suke rugurguza gimshiƙan shirka, wato duk wani gimshiƙi da tarago na shirkar mushrikai. To Suratul An'am ta sauka don ta rugurguza shi, kuma da tabbatar da aƙidar tauhidi da kafa asali na shari'a, asali na shari'a da ake kiransa da as-sunna, ko a kira shi da usulus sunna, ko al-usulut tashri'i, ko a kira shi da usulud dini, ko duk abin da malamai suke kiran shi. Sannan wannan sura ta zo don tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ƙarfafa zuciyar shi a matsayin shi na shugaban masu da'awa, farkon wanda ya sallama wa Allah ya miƙa wuya. Wannan sura ta sauka don ta tabbatar da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya wato tunkarar waɗannan manya-manyan kafirai na duniya, su Abu Lahabi, su Abu Jahali da manya-manyan kafirai, don yi musu da'awa, ya kira su zuwa ga addinin gaskiya, shine addinin Musulunci. Sannan wannan sura ta zo don ta tona asirin kafirai da mushrikai waɗanda suke hana mutane shiga addini, kuma suke kau da kai ga barin gaskiya, kuma suke izgilanci ga addini da masu addini. Wannan a taƙaice abin da Suratul An'ami ta kunsa kenan. Idan ba ku manta ba, waɗannan bayanan mun yi su, inna ma muna maimaita su ne a babi na wato tunatarwa, wato mu tunatar da kanmu manufar Suratul An'ami, mu tunatar da kanmu abin da Suratul An'ami ta kunsa, saboda irin saƙonnin da za mu ji a cikin ayoyin da za mu ci gaba da karantawa. Mun karanto tafsirin wannan sura tun daga aya ta farko, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. Wannan ita ce aya ta 11 wacce a kanta muka kwana.
A karatun ƙarshe da muka yi, karatu na 433 kenan zai zama ko? Mun ɗauko tun daga kan aya ta 10 zuwa aya ta 11. Za mu tashi aya ta 12 insha Allah ta'ala. Amma kafin nan, malam zai maimaita mana waɗannan ayoyi guda biyu, wato aya ta 10 da ta 11, mu fassara su, mu bayyana wa mutane ma'anar waɗannan ayoyi da saƙon da ke cikinsu da fa'idar da muke iya koya. Daga nan sai mu ɗora mu ci gaba insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar da dacewa. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya tsare harsunanmu daga tuntuɓe da wato wauta. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu cikin ‘yantattun bayi a cikin wannan wata na Ramadana. Malamanmu waɗanda suka karantar da mu addini da sunna a wannan ƙasa, waɗanda suka rasu da jimawa, Allah muna roƙonka ka yi musu rahma, Allah ka yi musu afuwa, Allah ka nauye mizanin kyawawan ayyukansu, kurakuransu kuma Allah ka yafe musu. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke da rai, Allah muna roƙonka ka saka musu da alkhairi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاقَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ. Haƙiƙa an yi wa annabawa waɗanda suka shuɗe gabaninka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, haƙiƙa an yi musu izgilanci, an yi musu ba'a, an kyare su. Shine walaqad istuhzi'a din, ustuhzi'a bi rusulin min qablik. Haƙiƙa an yi wa annabawa izgilanci waɗanda suka gabace ka. Fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Abinda masu izgilanci ga annabawa suka kasance suna yi, sakamakon wannan izgilanci sai ya koma musu, wato ƙaiƙayi koma kan masheƙiya kenan. Abinda suka riƙa yi wa annabawa na ba'a da zargi da kyarewa da izgili, sai sakamakon haka Allah Maɗaukakin sarki ya halaka su, ya saukar musu da azaba, ya maida musu da mummunar aniyarsu. Wannan aya Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ita don ta zama ƙarfafawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mushrikan Makka suna masa ba'a, suna masa izgilanci, suna zaginsa, suna kyare shi, suna cewa da shi a rasa wanda za a aiko a matsayin manzo sai yatimu Abi Talib, wato marayan gidan Abu Talib. Kaga wannan izgilanci ne. To wannan izgilanci da suka riƙa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya don ta ƙarfafi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa fa yayi haƙuri, waɗanda suka gabace shi an yi musu izgilanci.
Kuma waɗanda suka riƙa yi musu izgilanci, sai ya zama sakamako mummuna na wannan izgilanci da suka riƙa yi wa annabawa, to kansu ya koma, su Allah ya saukarwa da azaba, su aka halaka. Wato shine fahaqa bil ladina sakhiru minhum din. Wato haqa din malamai suka ce shine fa nazala bihim, wasu malamai suka ce ahata bihim, wasu suka ce haqa bihim, wato nazala ko haqa ko kuma ahata bihim, wato shine halla bihim, wato abin da suka kasance na izgilanci, cikin izgilanci wa annabawa, mummunan sakamakon haka sai ya sauka a gare su, Allah madaukakin sarki sai ya halaka su. Aga shine istikbarun fil ardi wa makru sayyi din kenan. Wala yahiqu al makru sayyi'u illa bi ahli, wala yahiqu al makru sayyi'u illa bi ahli. Wato suna wa annabawa makaru da izgilanci da ba'a da makirci. Shine sai Allah ya ce da ba'a da izgilanci da makirci baya komawa sai ga wanda yake shirya shi, yake dabbara shi. Shine wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi, fahal yanzuruna illa sunnatal awwalin, falan tajida li sunnati llahi tabdila walan tajida li sunnati llahi tahwila. Haqa bihim istikbaran fil ardi wa makra sayyi wala yahiqu. Kaga yahiqu, haqa yahiqu din kenan, halla ko nazala bihim. Wato kamar yadda aka samu fassarar haka daga wasu daga cikin wato asalin magabata na ƙwarai. To kaga daga cikin misalai da Alƙur'ani ya bayar cewa an yi wa annabawa izgilanci, misali Annabi Nuhu, mutanansa sun yi masa izgilanci. Qur'ani ya ba mu labari. A sa'ad da yayi wa'azi suka ƙiji, Allah sai ya ce ka sassaka jirgin ruwa, anisna'il fulka bi a'yunina wa wahyina. To yana kan sassaka jirgin ruwa sai mutanansa suka fara yi masa izgilanci cewa ba'da an kunta nabiyyan sirta najjara. Nuhu, wa'azin ya daina ci ne, da kana da'awar annabi kafin ta ka koma, ma'ana yanzu shikenan an daina wa'azi. Kaga wannan izgilanci ne. To sai Allah madaukakin sarki ya halaka su, fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Sai tufana ta kama su suna masu zaluntar kawunansu. Annabi Hudu an yi masa izgilanci, su cewa suka yi ya Hudu ma ji'tana bi bayyinati, Hudu baka zo mana da hujja bayyananniya ba, ma ji'tana bi bayyinati. Suka ce wa Annabi Salihu, ya Salihu ittina bima ta'iduna in kunta minal mursalin, in har kai manzo ne da gaske, to alƙawari da kake mana na azaba, azabar ta zo mana. Wannan izgilanci ne. Da Allah ya tashi halaka su, Allah madaukakin sarki sai ya aika musu da wata busasshiyar iska. Arsalna alaihim ar-rih al-aqim ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramin. Allah sai ya halaka su. An yi wa Annabi Lutu izgilanci, fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum. Suka ce Lutu kai dan cirani ne, ka dame mu da wa'azi, a kore shi daga garin. Akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Mutane ne da suke son su nuna su fa masu tsarki ne. Unasun yatatahharun. Allah madaukakin sarki da ya tashi sai ya halaka su. Allah ya ce ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaiha, garin kenan, alaihim wato su din kansu kenan, wato aka yi wasu kansu da garinsu ruwan tsakon kwami na wuta na duwatsu. To sannan Annabi Shu'aibu an yi masa izgilanci, cewa suka yi qalu ya Shu'aibu ma nafqahu kathiran mimma taqulu wa inna lanaraka fina dha'ifa. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, sai suka ce mu ba ba ma fahimtar abin da kake mana wa'azi da shi. Ma nafqahu kathiran mimma taqulu.
Wa inna lanaraka fina da'ifa, kuma muna ganin kai fa mai rauni ne a cikin mu, kai ba kowa ba ne. Walaula rahtuka larajamnak, ba dan ƴan tsirarin danginka ba da tuni mun jefe ka. Wama anta alaina bi'aziz, baka fi ƙarfin mu ba, baka fi mu ƙarfi ba. To wannan misalai ne daga cikin misalai da Allah madaukakin sarki ya bayar a cikin qasas na annabawa don ya kwantar da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa ba duk abin da za a yi mishi na cutarwa ko izgilanci ko ƙulla makirci ko a faɗa, to fa an faɗa wa annabawan da suka gabace shi, haƙuri suka yi, Allah ya ba su nasara. Kai ma in kai haƙuri, Allah zai baka nasara. Jama'a, Allah ya ba manzon Allah nasara akan kafirai ko Allah bai ba shi ba? Annabi ya yi nasara. Allah ya ba mu labari a Ƙur'ani, annabi ya yi nasara a kansu a Badar. Allah ya tarwatsa taron su a Ghazwatul Khandaq ko Ghazwatul Ahzab. Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya ce: ya ku mu'minai, ku tuna ni'imar da Allah ya yi akan ku a sa'ad da ƙungiyoyin kafirai suka zo suka taru taron dangi don su gama da ku. Allah ya ce: fa arsalna alaihim rihan, sai muka aiko musu da iska, busasshiyar iska ta azaba, wa junudan lam tarawha, sannan muka aiko musu da wata tawaga ta rundunar mala'iku wanda ku kanku sahabbai ba ku gansu ba. Wato su ne rundunar mala'iku suka kawo wa musulmi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muminan da ke tare da shi ɗauki da agaji a lokacin da kafirai sai da suka dafe ƙeya, suka dafe hula, suka gudu, kowa ya tarwatse. Wannan yana tabbatar da cewa an yi wa annabi izgilanci, an yi wa annabawa izgilanci kamar yadda aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In naqulu illa i'taraka ba'd alihatina bisu. Qala inni ushhidu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun. A suratul mutaffifin Allah madaukakin sarki ya ce wa idza ra'ay wa idza Allah ya ce innal abrara lafi na'im 'ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadrata an-na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun wa mizajuhu min tasnim 'aynan yashrabu biha al-muqarrabun innal ladhina ajramu mujrimai sun kasance kanu minal ladina amanu yadhakuna, dariya suke yi wa masu imani, izgilanci suke musu. Wa idza marru bihim yataghamazun, idan sun zo sun wuce ta inda suke sai su riƙa yi musu ghamsu, suna zundan su, suna musu izgilanci. Wa idan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wama ursilu alaihim hafizin. Allah ya ce ku rabu da su, ba mu aiko dan a kula da su ba, ba mu aiko dan a kula a kansu ba. Ku dai ku isar da saƙon Allah, ku dai ku yi wa'azi. Fal yawmal ladina amanu min al-kuffari yadhakuna. A yau, wato yau ta kiyama, yau ta kiyama in ji Allah, fal yawma, a yau ranar da mumini za su kasance a gidan aljanna cikin rahmar Allah. Allah ka samu aljanna, Allah ka tabbatar mana da rahamarka.
Amin.
Allah ya ce fal yawma, yau ɗin nan muminai alladina amanu min al-kuffari yadhakuna, za su riƙa yi wa kafirai dariya. Ala al-ara'ik yanzurun, muminai suna kashin gida akan gadaje na aljanna, suna diban juna. Allah sai ce hal thuwibal kuffar ma kanu yaf'alun. Dan haka wannan aya tabbatar da zuciyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, abin da malaman tafsiri suke cewa tasliya, Ƙarfafawa, lallashi, ban haƙuri, haƙurtarwa. To haka kai ma mai da'awa, ka sani duk abin da za a faɗa maka, to an faɗa ma wanda ya fi ka daraja a zamanin da suka shuɗe. Duk abin da za a yi maka na makirci, an yi wa wanda ya fi ka. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Duk abin da za a faɗa, a faɗa ko a ƙulla na makirci ko a yi sharri ta hanyar isar da addinin Allah, to ka sani an yi wa waɗanda suka gabace ka. An ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mahaukaci. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun, haka suka ce. An ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsafi, ɗan sihiri. An ce abin da yake zuwa da shi ƙarya ne, wasu ke zuwa suna koya mishi. An ce wa Alƙur'ani tatsuniyoyin mutanen da, asatirul awwalin. Duk an faɗa. Kai ma za a faɗa maka matuƙar kana kan gaskiya da hanyar gaskiya. Wannan ba hujja ba ne na kai rauni, hujja ne na ka ƙarfafu, ka tuna an faɗa ma waɗanda suka fi ka daraja. Shine a wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaqad istuhzi'a bi rusulin min qablik, ko walaqad istuhzi'a, haƙiƙa an yi izgilanci wa bi rusulin min qablika, wa annabawan da suka shuɗe gabaninka. Fahaqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Abin nan da waɗannan suka kasance su ne wa annabawa izgilanci da shi, to sakamakon haka mummuna sai ya sauka gare su, azaba sai ta shafe su, aka halaka su. Allah ya bai wa annabawa nasara. Wato kaga sai ka gane cewa waɗanda suke maka izgilanci, to ko shakka babu ba su ne da nasara ba, kai ne da nasara. Idan muka kalli waƙi'in tarihin annabawa, za mu ga kaf annabawa babu wanda bai yi nasara ba. Magauta annabawa ba wanda bai faɗi ya ci ƙasa an halaka shi ba. To wannan yana tabbatar da in ka tabbata akan tafarkinsu, ko ana ma makirci, ko ana ƙulla maka sharri, ko ana maka izgilanci, wato ko ana ha maza ha mata, to kai ne mai nasara, ko kana raye ko baka raye. Da'awarka sai ta kai labari da izinin Allah, matuƙar abin da kake akai gaskiya ne. Allah Maɗaukakin sarki a aya ta 11 ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya isarwa da waɗannan kafirai saƙo na ɗaukar izina da darasi daga al'ummomin da suka gabace shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul siru fil ardi, ka ce da su, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka faɗi wa waɗannan kafiran mushrikan masu izgilanci da ƙaryata ayoyin Allah. Siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa. Ku yi tafiya a bayan ƙasa. Wannan tafiyar malamai suka ce, imma dai tafiya haƙiƙa shine ku bar garinku, ka bar ƙasarka, ku tafi wasu wurare, kufan wasu mutane da Allah ya halakar daga cikin al'ummomin annabawa. Ku tafi kufansu da gidajensu da ragowar wuraren da suka zauna. Ku yi tafiya zuwa waɗannan wuraren. Allah ya ce, "Thumma nzuru," to sannan sai ku yi nazari, ku lura, ku hankalta da kaifa kana aqibatul mukaththibina, yaya ƙarken masu ƙaryata annabawa ya kasance. Ƙarke ne mummuna, ƙarke ne ba mai kyau ba, aƙiba ce ba mahamuda ba, mummunan ƙarke suka yi. Halaka su Allah ya yi, dammara su Allah ya yi, ba su kai labari ba. To wannan kaɗai ya ishe ku ya zama abin ɗaukar izina, ya ku waɗannan kafirai na Makka. Wato kafiran Makka da waɗannan ayoyin suka sauka kai tsaye suke magana da su. To sannan haka duk wani kafiri wanda zai bayyana har zuwa tashin alƙiyama, to waɗannan ayoyin da shi suke. Siru fil ardi thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin.
Annabi aka ce ya faɗa wa waɗannan kafiran su ɗauki izina, su ɗauki darasi daga waɗanda aka halaka. An halaka wanda ya yi jayayya da Annabi Ibrahim, allazi hajja Ibrahim fi rabbih. An halaka Fir'auna, an halaka Qaruna, an halaka Hamana, wa Qaruna wa Fir'auna wa Hamana, duk an halaka su. ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. An halaka Fir'auna, ƙarfin mulki da ƙarfin faɗa aji da ƙarfin dukiya. To kaga in ƙarfin mulki ne, wane kai wane Fir'auna? Amma ya koma ya shiga cikin makabarta ta tarihi. Idan ƙarfin dukiya ne, wane kai wane Ƙaruna? Idan ana so a kwatanta mutum wurin tarin dukiya, sai a ce kamar ɗan Ƙaruna ko? To amma Allah Maɗaukakin sarki ya halaka shi. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil 'usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Sai ya ce qala inna ma utitu ala ilmin indi, ni fa dukiyata ilimi na ne ya bani, ilimi na ne ya bani. Allah sai ya ce shi bai ga cewa awalam yaro anna Allah qad ahlaka min qablihi min alquruni man huwa aktharu minhu quwwatan wa aktharu jam'a, ashadd minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Shi bai ga cewa an halaka waɗanda suka gabace shi ba, waɗanda sun fi shi ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin soja. Wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi, har inda Allah madaukakin sarki ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardh, sai muka buɗe ƙasa da shi da taskarsa ta dukiya. Allah ce sai muka kisfe su, muka sa ƙasa ta cinye su, ta haɗe su. Shi ma an halaka shi. Abin a ɗauki izina ne. Ga mutanen Annabi Lut, Allah ya halaka su, mutanen Saddum da ake cewa, mutanen Annabi Salih, Allah ya halaka su. Allah yana cewa mushrikan Makka a Suratul Saffat: wa innakum latamurruna alaihim musbihin wa bil-layli afala ta'qilun. Za ku tafi kasuwanci Sham, kuna wucewa ta kufan gidajensu. In za ku wuce, za ku wuce ta kufan gidajensu musbihin. In za ku dawo, wa bil-laili, Allah ya ce afala ta'qiluna, ku ba za ku hankalta ba? In ƙarfi kuke ji, Allah ya halaka waɗanda suka fi ku ƙarfi. Wa kazzaba alladhina min qablihim wa ma balaghu mi'shara ma atainahum fakazzabu rusuli fa kayfa kana nakir. Shine Allah madaukakin sarki ya ce ku je ku yi nazari, ku dubi yaya karken masu ƙaryata annabawa ya kasance. Shi yasa ku da kuke kan addinin gaskiya, addinin Musulunci, malaman Musulunci da kuke kan sunna da tauhidi da aqida, to wannan aya ta zama ƙarfafa ce gare ku. Tabbas ku ne waɗanda za ku yi nasara, ko ba jima ko ba daɗe, ko ana ha maza ha mata, za ku yi nasara. Komin makircin da ake shirya wa Musulunci, addinin Musulunci shi ne zai yi nasara. Wal aqibatu lit taqwa wal aqibatu lil muttaqin. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Tabbas Allah zai halaka maƙiyinku, maƙiyinku Fir'auna da shi da ‘yan fadarsa. Allah ya halaka su ko bai halaka su ba? Ya halaka su. Don haka ko shakka babu wannan aya a cikinta akwai ɗaukar darasi. Wato musulmi ya ɗauki darasi daga waɗanda suka gabace shi, kafirai su ɗauki darasi Daga kafiran da. Idan kafiran yau suna ji da ƙarfin tattalin arziki a hannunsu yake, da ƙarfin soja a yau a hannunsu yake, da ƙarfin kaza da ƙarfin kaza, to ƙarfin da aka ba su bai kai 1 bisa 10n ƙarfin da aka bai wa waɗanda suka gabace su ba. Mun karanta a farkon wannan sura, Allah madaukakin sarki ya ce: "Alam yaro kam ahlakna min qablihim min qarnin." Shin su ba za su yi dubi ya zuwa ga ƙarni nawa muka halaka ba? Makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum. Mun tabbatar da su a bayan ƙasa, tabbatarwar da ba mu ba ku irin ta ba, tabbatarwa ta ƙarfin soja da ƙarfin kuɗi da ƙarfin kaza da ƙarfin kaza da ci gaba na zamani. Ma lam numakkin lakum wa arsalna samaa alaihim midraran, muka saukar musu da ruwa mai yawa daga sama. Allah ya ce duk da haka suka kafirce. Allah sai ya ce fa ahlaknahum bi dhunubihim, sai muka halaka su da zunubansu, wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Idan kana so ka lura da yaya Allah madaukakin sarki ya musu a dunkule a cikin wato suratu Muhammad, Allah madaukakin sarki yana cewa: "Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim." Shin su kafirai ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba? Waɗannan kafirai na Makka da suke ji da girman kai da taurin kai, ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, su yi nazari, su lura da ƙarken waɗanda suka gabace su ya ya kasance? Allah maɗaukakin sarki a can ya ce: "Dammarallahu alaihim." Allah ya dammare su, ya halaka su. Walil kafirina amsaluha. Duk wani kafiri yadda aka yi masa, aka yi musu, haka za a yi masa. Walil kafirina amsaluha. Allah ka shiryar da mu. Wannan ita ce aya ta 11. A aya ta 12, Allah maɗaukakin sarki ya ce: "Qul liman ma fis samawati wal ardi qul lillah." Na'am.
قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ta'ala ya ce: "Qul liman ma fis samawati wal ard qul lillah. Kataba ala nafsihi ar-rahmah la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun." Allah madaukakin sarki ya ce: "Qul", ce da su, ya kai manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato har yanzu tattaunawar bata gushe ba tare da kafiran nan na Makka da suratul An'am ta sauka a kansu. Allah ya ce ka ce da su waɗannan kafiran, waɗanne ne su? Ne al'adiluna bi rabbihim, waɗannan waɗanda suke daidaita Allah da gumakansu, waɗannan masu ƙaryata ayoyin annabawa, waɗannan masu yi wa annabawa izgilanci. Tambayar su, ka ce da su: liman ma fi samawati wal ardi. Ma fi samawati, dukkan abin da ke cikin sammai, wal ardi, da abin da ke cikin ƙasa, liman, nawaye? Tambayar su. Kaga uslubi ne na hiwa, salo ne na tattaunawa. Kai ce da su, su baka amsa. Tambayar su, nawaye abin da ke cikin sammai da ƙasa? Halittar waye? Waye halitta? Waye samar da su? Wa ke jujjuya su? Wa ke kula da su? Kaga wannan amsa ce wacce take a fili, su kansu sun yadda na Allah ne. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa annabi, to ba su amsa idan suna jin nauyin su faɗa: Allah ya ce ka ce da su, kul, ka ce da su, lillahi, duka na Allah ne, mallakar Allah ne, halittar Allah ne, kuma shi ke jujjuya su, kuma bayi ne na Allah, shi ya mallake su, shi ne mamallakinsu, maƙaginsu, kuma wanda yake kula da su da jujjuya al'amuransu. Shi ne kullillahi, ka ce da su na Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya hukunta wa kansa rahma ga bayansa. Kataba ala nafsihi rahma, Allah ya hukunta wa kansa rahama ga bayinsa. Kataba, malamai suka ce qada wa aujaba ala nafsihi ar-rahmata. Allah ya hukunta wa kansa yi wa bayinsa rahama, rahama akan bayinsa. Malamai suka ce rahama amma, wato gamammiyar rahama wacce ta game kowa, ta game komai cikin halittunsa, kafirai da muminai. To sannan kuma nau'i na biyu ita ce keɓantacciyar rahama ga bayansa musulmi muminai. Yanzu dukkan kafirai da suke rayuwa a cikin ƙasar Allah, a duniyar Allah, su sha iskar Allah, su samu ranar Allah, su samu arzikin Allah a cikin duniya, ai wannan rahama ce amma. Suna kafirci ya nemi musu talala, bai gaggauce su da kama su da laifi ba, ya jinkirta. Wanda ya tuba sai ya karɓe shi ya masa rahama, wanda kuma bai tuba ba Allah sai ya jinkirta mishi, ya yi mishi imhali, ya ɗaga mishi ƙafa har sai ran da zai haɗu da shi. Inna akhdahu alimun shadid. Allah sai ya kama shi, kamun Allah kuma mai tsanani ne. Wannan kaga yana daga abin da malamai suka faɗa game da kataba ala nafsihi rahma. Allah ya rubuta wa kansa rahama wa bayinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce la yajma'annakum, wallahi tabbas Allah zai tada ku kuma ya tattara ku ila yawmil qiyamati, ya zuwa ga ranar da za a tada matattu, ita ce ranar alqiyama, ranar da la raiba fi, rana ce da babu shakka ba kokwanto game da tabbatarta, rana ce da take tabbas, rana ce da take tabbace, tana nan tafe, kokwanto game da ita babu. Allah zai tada ku ya tara ku a wannan rana. Alladhina khasiru anfusahum, waɗanda suka yi asarar kawunansu. Alladhina khasiru anfusahum, waɗannan da suka yi asarar kawunansu, suka yi asarar rayuwarsu. Allah ya ce fahum la yu'minuna, to su san ba su yi imani da tada matattu ba, ba su yi imani da tashin alƙiyama ba, ba su yi imani da alba'fu ba'da al-maut ba. Wato sai ya zama kenan su waɗannan kafiran, wato wanda duk ya ƙi yadda da tashin alƙiyama, ya ce bai yadda za a tada matattu ba, to ko shakka babu yana daga cikin waɗanda suke hasarar rayukansu. Allah ka tsare mu daga hasara. Kwana a nan, gobe sai mu tashi kan aya ta 13 bayan mun waiwayi aya ta 12 insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ka dace da mu. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.